Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Ai Safna bata ga komai a waje ba sai da suka shiga ciki. A lifta suka haura sama, wanda tsoro ya sa Safna ta rikunkume shi. Hakan ya sa Safwan ya ji ina ma kar su isa inda za su je, su tsaya a haka. Suna isa hawa na uku sai ga su a cikin wani tangame man falo. Ita dai Safna mamaki da tsoro duka sun ishe ta. Wani haɗaɗɗen bedroom ya nufa da ita, a bakin gadon ya zaunar da ita, sannan ya nufi ban ɗaki. Ɗakin Safna take bi da kallo, ita mamaki take yi dan bata taɓa sanin akwai wata daula irin wannan a duniya ba. Safwan kuwa bayan ya yi wanka ne ya haɗa mata nata ruwan wankan, sannan ya fito ɗaure da tawula ƙugunsa, sai wani da ke rataye a wuyansa. Kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta don jin wani irin yanayi da ya ratsa ta take yi, ganin kyakkyawar surar mijin nata wanda bata taɓa jin irinsa ba. Domin kuwa takan ga Abdul a cikin irin wannan shigar, sai dai idan ta gan shi a hakan wani irin haushinsa take ji, kuma san ba ta jin komai game da hakan. Amma me yasa yanzu ta ji wani abu ya tsarga a jikinta? Jin ya kama hannunta ne tare da miƙar da ita tsaye, ya dawo da ita duniyar tunanin da ta lola. "Zo ki wanka, baby na," ya faɗa tare da cire mata hijab ɗinta. Masha Allah, Safwan ya raya a ransa ganin tsarin halittar yarinyar, duk da sosai ya ji zuciyarsa babu daɗi ganin har zuwa lokacin akwai shatin duka a jikinta, sai dai zai yi magana da Anti Zaituna akan wannan shatin. "Na yi wanka fa," ta faɗa tana kwaɓe fuskarta kamar za ta yi kuka, wanda hakan ne ya dawo da shi duniyar tunanin da ya ɗauke shi. "To ki ƙara wani mana, baby, ko kina so na yi miki da kaina?" ya faɗa yana ɗago fuskarta don so yake ta kalle shi. Ɗan turo bakinta ta yi, wanda hakan ya tsuma Safwan. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya kai labbansa kan nata, wanda a bazata Safna ta ji faruwar al'amarin don ba ta taɓa zaton haka ba. Ganin tsayuwar tana neman gagararsa ne yasa ya ɗauke ta cak ya saman bed da ita. Murmushi ya yi ganin yadda ta wani ritse idanuwanta gamgam. Safwan dai mamakin zubin halittar matar tasa yake yi. Ita dai Safna jin Safwan zai wuce gona da iri, ga kuma yadda maganar Anti Zaituna ta fara dawo mata a kunnenta tiryan tiryan. Hakan ya sa ta wani irin dunkulewa guri ɗaya tare da faɗin, "Wayyo Allah na, yaya na, ciki na." Da sauri Safwan ya dakata da abin da yake shirin aikatawa tare da faɗin, "Baby, ya dai, me ya same ki?" Ya faɗa yana ɗago ta ya rungume ta a jikinsa. Langwabewa ta yi kamar wata mara lafiyar gaske tare da nuna cikinta. "Sannu baby, ina zuwa kinji, bar na shirya mu tafi asibiti." Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, "Ai zai daina da kansa, ko kuma idan kana da maganin ciwon ciki sai ka bani." Da sauri ya sauka saman gadon ya nufi side drawer, buɗe drawer ya yi ciro wasu tablet, sannan ya nufi firij ya ɗauko wata gorar ruwa ya nufo gadon. Babu yanda ta iya, haka dole ta sha maganin nan, ganin yadda duk jikin nata yayi wani irin yaushi, alamar tana jin jiki sosai yasa ya ce, "Bari na shirya na mayar da ke gida baby, sai Anti Zaituna ta duba min ke." Ganin yadda duk ya rikice ne ya sa murmushi ya kubuce mata. Dan ɓoye fuskarta ta yi a cikin hijabinta, sai faman yarfa hannunta take yi alamar ciwon cikin ya matsa mata sosai. Anti Zaituna kuwa tunda suka koma babu Safna hankalinta ya tashi, nan ta fara surfawa Basma masifa har da faɗin, "Ai wallahi ina zargin duk yanda aka yi baki ya haɗa da ke kika ɗauki yarinyar nan kika kai masa. To ai yayi wa kansa, dan ni Allah ya gani gata na yi nufin yi masa, ni ban san koyaushe brother ya koma haka akan mace ba, gaba ɗaya ya koma mara kawaici akan yarinyar nan, ina nan zai dawo ya same ni," ta faɗa tana zama kan kushin ɗin da ke falon. Ita dai Basma ta gwammaci faɗan Anti Zaituna akan na yayanta, dan shi baya magana sai dai punishment. Sumi sumi Basma ta haye sama, Ibtihal ta bi bayanta. Yasir kuwa duk hayaniyar mominsa ta dame shi, a take ji kansa na sara masa, don haka ya tashi ya nufi ɓangaren sa. Safwan kuwa bayan ya kimtsa ne ya nufi gurin Safna wacce ta kudindine cikin hijabi, cire mata hijab ɗin yayi tare da mayar mata da 'yan rigarta da ya cire mata. Dan kwalinta ya sau ɗaura mata amma ya kasa, don haka ya mayar mata da hijabinta kawai. "Kina iya tafiya ko na ɗauke ki?" "Zan iya," ta faɗa da ɗan sauri jin wai zai ɗauke ta. Hannunta ya kama suka fita bedroom ɗin. Safna dai sai ta ga sun ɗau hanyar gida sannan ta samu nutsuwa. Suna shiga harabar gidan ya faka. Fitowa ya buɗe mata ƙofar, bayan ta fito ne ya kama hannunta suka nufi falon gidan. Anti Zaituna da can hon ɗinsa ta sako falon da nufin ta tarar da su tun a harabar gidan, sai gashi sun shigo falon da sallamarsa ya shigo. Ganin irin mugun kallon da Anti Zaituna take watso masa ne ya saka shi sakin hannun Safna, wacce ya kula Ji take tamkar ƙasa ta tsage ta shige don kunya. Nufar Anti Zaituna yayi tare da kama kunnuwansa yana faɗin, "Tuba nake, my dear sister, I'm so sorry. Ga ta nan na kawo miki ita cikin aminci. Ba ta ma jin daɗi, cikinta ke ciwo, duk da na ga abin ya lafa mata yanzu." Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Anti Zaituna ta sauke don tuni ta gano Safna ta haɗa masa taku ne kawai don ta tsira a hannunsa. Murmushi ta yi tare da hamdala a ranta, bata ko kula shi ba, ta ce, "Zo nan, Safinat." A hankali ta tako kusa da Anti Zaituna. "Oya, ki tafi dining ki ci abinci, idan kin gama ki zo na baki tablet." Gyaɗa kai ta yi tare da nufar dining. Anti Zaituna kuwa kallon Safwan ta yi tare da ɗan watsa masa harara tana faɗin, "Dama irin ku ba ku iya faɗawa soyayya ba, musamman kai da a kullum cikin ƙaryata so kake. To ai dai yau ga irin ta nan." Juyawa ta yi ta koma sama da 'yar mitar ta. Shi kuwa a ransa faɗin yake, "Ku faɗi dukkan abin da za ku faɗa a yanzu, lokacin ku ne. Ni yanzu na daina ƙaryata so." Ganin Anti Zaituna ta ɓace wa ganinsa ya sa ya nufi dining. Safina da ke zaune tana tunanin me za ta zuba ta ci, sai ganinsa ta yi. Ɗan kallonsa ta yi tare da faɗin, "Baka tafi ba ne? Ok, so ma kike in tafi?" Ya faɗa tare da ɗago ta saman kujerar dining ɗin. Ya zauna a sama kafin ya zaunar ita a saman cinyarsa yana faɗin, "Me za ki ci na yi serving ɗinki?" Pizza ta faɗa masa, dan jiya Basma ta fara koya mata cin pizzar, da kansa ya serving ɗinta kafin sannan ya fara ɗiba yana bata a baki. Babu yadda ta iya, dole take karɓa tana ci, gabanta sai faɗuwa yake yi. Gudun kada Anti Zaituna ko su Basma sako su tare da ita ɗare-ɗare a cinyarsa yana bata abinci a baki. Ai kuwa dai ƙarar sakowar mutum Safna ta ji, duk yadda ta so ta tashi saman jikinsa ya hana, dole ta haƙura. Sai dai kallo ɗaya zaka yi mata ka san a takure take. "Wai brother, baka tafi ba ne? Kai dai san ba za ka bar yarinyar nan ta huta ba." Kallon ta yayi cikin tamke fuska dan ya kula tana son kawo masa wani kabali da ba'adi ne shi da matarsa. Yace, "To Anti Zaituna ba ta jin daɗi fa, shi yasa nake bata da kaina. Kuma please kar ki bata wani tablet, na bata a can." "Ikon Allah," Anti Zaituna ta faɗa tare da nufar dining ɗin. Hannun Safna ta kama tare da faɗin, "Zo mu je ki kwanta kin ji," dan ga dukkan alamu ta kula yarinyar ta ƙoshi. Ta dai kasa faɗa masa ne, shi kuma sai faman ɗura mata yake yi. Sai da suka ɓace wa ganinsa sannan ya ɗan ja tsaki ya bar falon, a ransa yana faɗin, "Ai dai ta kusa barin gidan, idan ta koma gidana sai kuma na ga wanda zai yi min iko da kayana." Haka ya ja katuwar motarsa ya bar gidan, ransa a ɓace da wannan ikon da ake masa da mata. Wayarsa ce take ringing, ganin namban Fawaz na yawo a saman wayar ya saka shi tuna gun da ya bar shi, wato can asalin masaukinsu na ƙungiyar ƙwallo. Picking ya yi kafin nan suka fara maganar da za su yi. To rana dai ba ta ƙarya, a yau Safna ta cika sati 2 har da kwana 1 a ƙasar Egypt. Don haka yau tun da safe ya jiro gidan Dada, ko da ya shigo babu kowa a falon, don haka ya nemi doguwar kujera 3-seater ya kwanciyarsa. Sosai yau Dada ta sha dariyar jikan nata a lokacin da ta sako ta gan shi kwance a falonta, sai dai ta ƙi yarda ya san mata san da shigowarsa. Ita kanta tana tunanin ta yaya za ta sanar da shi gaskiyar magana, to amma kuma da ta tuna faɗar gaskiyar ya zama dole ne, ya sa ta ɗan fara bubbuga kyawawan fararen ƙafafuwansa waɗanda ba za ka yi tsammanin ana taka ƙasa da su ba. A hankali ya buɗe idanuwansa, ganin Dada tsaye kusa da shi ne ya saka shi tashi zaune yana faɗin, "Dada, barka da safiya. Yau Safwanu, ya kake, ya matar taka?" Banza yayi da ita jin tana masa wata tambaya. "Au, ni za ka ƙyale?" Cikin takaici ya ce, "To Dada, kin raba ni da matata, kuma wai kin zo kina tambaya ta ya matata. Ita kuma ta gidan fa?" Dada ta faɗa tana kallon sa. "Kin san gidan da take ai," shi ma ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Yar dariya Dada ta yi tare da faɗin, "Ni dai goro na ya ƙare, a zo min da wani, dan na san duk cikin ku kai ke siyo min wanda zan daɗe ina taunar abina." Jin wani zancen goronta da ta ɗauko masa ne ya saka shi ɗago kansa daga danne-dannen da yake da laptop ɗinsa ya kalle ta tare da faɗin, "Please Dada, ni fa dama na zo na faɗa miki ne yau zan ɗauko matata mu dawo gida." Ya faɗa yana kafe ta da ido. Zama ta yi kusa da shi tare da faɗin, "Safwanu, ina so ka tsaya ka nutsu ka saurari bayani na, wanda idan ka fahimce ni duk na yi hakan ne saboda farin cikinka." Nan fa Dada ta daddage ta fara yi masa bayanin dalilin da yasa suke so ya bar musu yarinyar, wanda har Dada ta gama soki burutsunta bai fahimci komai ba, face kalmomi guda shida, wato ba za ta dawo ba. Ya maimaita kalmar a fili. Cikin zafin nama ya tashi kamar guguwa ya bar falon, ko laptop ɗin da ya ɗauko don ta taya shi hira kafin fitowar Dada bai ɗauka ba, ya nufi parking space. Motarsa ya ɗauka ya ja raya ɓace ya nufi hanyar gidansa. Ran nan nasa baƙiƙiran sai kwafa yake yi. A fili ya ce, "Ita fa tsohuwar nan dan ta ga ana lallaɓa ta shikenan sai take son juya kowa, to wallahi sai dai ki juya 'ya'yanki dan ni ba ɗanki ba ne.
Uwata ma da nake tunanin za ta fi kowa kawo min matsala, ba ita ce ta kawo min ba sai ke. To idan na je na ɗauko ta ki tsine min in gani idan ke ce kika haife ni. Ka ji min tsohuwa, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa lokacin tafiyar ta gida yayi, amma ta ƙi tafiya, ta tsaya tana shimfiɗa wa 'ya'ya da jikoki dokokinta na gigin tsufa kawai. Haka ya dinga mitarsa har ya shige harabar gidansa, babu ɓata lokaci ya haura sama. Bayan ya shiga bedroom ɗinsa ne ya hau shirin barin ƙasar, dan so yake yau da matarsa ta kasance a kusa da shi. Wani murmushi ya saki a lokacin da ya kammala shirinsa, sannan ya dubi kansa a madubi. Ya san sosai za ta yaba da wannan shigar, don wata bugaggiyar shadda ce fara a jikinsa. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa naira ta koka a gurin. Ta sha ɗinkin yayi har ta gaji, sosai yayi kyau, turarurrukansa yake fesawa. A take ya sake sakin wani tattausan murmushi a lokacin da ya tuna movement ɗinsa a gidansa da ke ƙasar. Ya mutsa lallausar sumar kansa yayi yana sakin wani tattausan murmushi a fuskarsa. Wayarsa da ke ringin ya kalla, ganin dadinsa ne ya sa shi zama a gefen gadon nasa tare da ɗauka. Daga can daɗi ya ce, "Yariman Bol, wai ya batun tarin ayyukan da kai biris da su ne na manyan kamfanoninka? A gaskiya bana so kana sake da dukiyarka, domin Fawaz ya kawo min ƙorafinka akan kwata-kwata kafi bawa ƙwallo da asibiti muhimmanci akan duka sauran kamfanonin. To ina so nan da 'yan watanni ka bibi komai. Kafin lokacin ka ga matarka ta dawo, dan yanzu muka gama magana da dada akan irin kafiyar da kake so ka nuna mata, don ta nuna iko da matarka. To bari ka ji, wallahi idan kana saka mana tsohuwa a damuwa ranka ne zai ɓaci. Duk wani abu da kaga tana yi ta faɗa min cewa gata ne take yi maka, kuma na san ba za ta yi min ƙarya ba har abada." Safwan da ya kusa fashewa don baƙin ciki a ransa yake faɗin, ku ne ba ta yi wa ƙaryar, ai ni da ba ɗanta ba gashi ta zabga min ita. Sun yi min na babba da yaro ita da anti Zaituna, shine ta haɗo ni da kai dan ta san kai kaɗai ne zaka iya taka min birki. Ka yi shiru Yariman Ball, domin haka dama daɗi ke kiransa idan yana son zolayarsa. Babu yanda ya iya dole ya ce, "Okay daddy, no problem. Zan bar ta ɗin insha Allah, zan yi yadda ka ce." Yana kashe wayar yayi wurgi da ita sai da ta tarwatse. Tashi yayi ya tuɓe rigarsa, daga shi sai dogon wandon shaddar ya haye gado. Tsabar bakin ciki ji yake yi tamkar ya tashi tsaye yayi ta ihu har sai an taru a kansa. Sai dai cikin ikon Allah sai addu'ar yaye bakin ciki ta faɗo masa a rai. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya soma maimaitawa, sai dai a ransa yayi alƙawarin ko zuwa ganin ta ba zai sake yi ba, dan a ganin sa rabin laifin duk nata ne. Me zai hana ta saka musu kuka wanda zai sa dole su dawo da ita gurinsa? Amma ta yi shiru abinta, ya ce in dai ni ne sai kin yi bayani. Babu yadda Dr. Safwan ya iya, dole ya haƙura, sam ya daina kiran Anti Zaituna. Dada kuwa ko gidanta ya daina zuwa. An ce ta zo gidansa sau biyu ba ta samun sa, dan a yanzu sosai baya samun zama daga wannan ƙasar sai waccan, dan ma yana da flight ɗinsa ne. Sosai suke ta fafata aiki shi da Fawaz, wannan ya sa shi kansa ba shi da lokacin zaman gida. Bayan watanni 11 zaune yake a tsakiyar falon nasa saman tattausan kafet ɗin da ke malale a falo. Gaba ɗaya tunani ya sha masa kai, duk da shi ne ya yi zuciya sosai da ita, amma ga dukkan alamu shi ne kuma dai ya fi shan bakar wahala. Lallai so al'amarinsa yana da ban mamaki. Kansa ke masa ciwo sosai, ga tunaninta ya sako shi a gaba a 'yan kwanakin nan. To sai dai fa ba zai je ba. Wata zuciyar ce ke tuna masa, ai dai saura wata ɗaya ta dawo gare ka. Murmushi ya yi tare da ɗaukar wayarsa ya kamo wani hotonta da ya taɓa yi mata a zuwan da ya yi ƙasar. Murmushi ya saki bayan ya kamo hoton tare da ɗan shafa fuskar wayar. Ganin a yanayin da aka yi hoton ne ya saka shi ɗan darawa. Dan ta turo baki dan ya ce ta sake yin wanka, a lokacin ya haske ta da kamara. Badra da ke tsaye ta ƙure shi da kallon takaici, don ko rantsuwa ta yi babu kafara ta san cewa hoton waccan shafaffiya da man yake kallo. Ai wannan tsadaddan murmushin sai ita ta raya a ranta. A hankali ta tako har zuwa gurinsa, a tunaninta bai san da zuwanta ba, ai kuwa zarginta ya zama gaskiya. Cikin takaici da bakin ciki ta ce, "Amma wallahi an ji kunya, kuma wallahi baka da zuciya Safwan. Gaba ɗaya akan wannan banzar bazawarar ka yadda zuciyarka kare ya ɗauka. Yarinyar ta guje ka har kake da lokacin tsayawa kallon hotonta, amma ni da nake cikin gidanka baka kalle ni ko da sau ɗaya ba ne na ji sanyi a raina. Haba Safwan, kai fa ba jahili ba ne, ya kamata ka yi aiki da iliminka, ka so mai son ka. Wannan yarinyar ba wai son ka take yi ba, amma idan ka ce rashin adalci shine a gabanka, ga fili ga mai doki. Ki matsa a kusa da ni kina min shouting aka. Au, wato ma gaskiyar da nake faɗa maka ita ce ihun ko? To shikenan ka mai da hankali," ta faɗa cikin takaici tana nufar kicin.
Don ganin ko za ta iya dafa koda Indomie ce, don yau ta kula yana gida, ba zai fita ofis ba. Wannan yasa ta kira Jamal ta faɗa masa kar ya zo sai bayan bikin Basma, don an saka rana an yi komai, dawowarsu kaɗai ake jira. Da ƙyar ta jagwalgwala indomin ta juye a plate ta nufi dining. Safwan kuwa tashi yayi ya fita falon da nufin zuwa gidan mominsa, don so yake su gama magana game da dukkan wasu kayan ɗakin da za a yi wa Basma, ya ji na wace ƙasar suke ra'ayi. Cikin nutsuwa yake driving, kasancewar babu wani nisa yasa yake driving ɗin a hankali. Horn ya saki, tuni mai gadi ya wangale gate ɗin gidan nasu. Parking space ya nufa, nan ma'aikatan gidan suka fara miƙo gaisuwa zuwa ga uban gidan nasu, domin kuwa Safwan shi ke biyan sa albashi duk wata. Bayan ya gama amsar gaisuwar su ne ya nufi falon gidan. Babu kowa a falo, don haka sama ya haura. Kai tsaye bedroom ɗin mami ya nufa, da sallama ya tura ƙofar. Ko da ya shiga tana duba wasu haɗaɗɗun akwatuna waɗanda ke shaƙe da tulin kaya. Bayan ta amsa sallamar ɗan nata ne ta bi shi da kallo. Ganin duk ya wani ƙara koma mata very silent. Bakin gadonta ya zauna ya ce, "Good morning, my sweet mom," ya faɗa yana kallon mahaifiyar tasa. "Lafiya ƙalau, my dear son." Bayan sun gaisa ne ta fara jero masa tambayoyi. "My dear, me ke damun ka ne haka? Sai nake ganin kamar baka da lafiya." Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Mom, ciwon kai ke damuna." Cikin yar damuwa ta ce, "Ayya, sannu kaji, yaushe ka fara ciwon kan?" Ya ce, "Jiya ne da yamma." "Ka sha magani?" "A'a, ban sha ba," ya faɗa yana ɗan ɓata fuska don baya son shan magani kwata-kwata a rayuwarsa sai dole. Bata ce masa ƙala ba, ta miƙe ta nufi side drawer, tablet ta ɗauko masa tare da ruwa a cikin glass cup ta miƙa masa. Shi ma bai Musa mata ba, ya karɓa tare da watsa maganin a bakinsa ya kora da ruwa. Bayan ya sha ne ta karɓi cup ɗin ta mayar da shi ma'ajiyarsa. Sai wani ya mutsa fuska yake yi, don a duniya Dr. Safwan ya tsani magani. Bayan ta dawo ne ta zauna suka fara tattaunawa game da bikin autar tata. Na momi ta yi masa bayanin dukkan wani abu da ake buƙata, ya ce zai tura mata kuɗi sai su yi dukkan yadda ya dace. Sosai Dr. Safwan ya saki bakin aljihunsa akan wannan hidimar ta abokinsa da kuma kanwarsa. Ta gefe ɗaya kuwa kewar sahibar tasa ne fal a cikin zuciyarsa. A can Egypt kuwa a yau ne shahararriyar makarantar Safna da Basma za ta yaye ɗalibanta waɗanda ta yarda cewa sun ƙware gurin iya ɗaukar dukkan wani koyarwar da take koyar da su. Dan Anti Zaituna har da Basma ta saka a makarantar, tunda Momi ta kira ta ta faɗa mata cewar an saka ranar bikinta da Fawaz. Kasancewar shugaban makarantar ba ta da wani damuwa idan ka kai mata uzurinka suna karɓa. Wannan yasa ta sanar da su Basma sai ta dawo makaranta sannan za ta dinga zuwa. Nan ta ce mata babu matsala. Bayan kammala gagarumin taron yaye ɗaliban ne suka ba certificate ɗinsu na shaidar kammala koyon abubuwan da makaranta take koyarwa. Wannan yasa tun dawowarsu daga gurin taron suke murna, musamman da antin tas ta ce a shirya a tafi shopping. Anti Zaituna ce tsaye a tsakiyar tangame man falanta, ta sha ado har ta gaji. Ibtihal tana riƙe da hannunta. Wayar Basma ta kira, ringing ɗaya Basma ta yi picking tare da faɗin, "Anti Zaituna, ga mu nan zuwa. Kun san Allah zan yi tafiya ta, dan na kula kullum shiriritar ku ƙara yawa take." Basma ce ta fara sakowa da ɗan sauranta, kallon ina sauran Anti Zaituna ta bita da shi. "Anti Zaituna, wai ita fa ta ce sai tare da Yasir za mu tafi," Basma ta faɗa tana kallon Anti Zaituna. Murmushi Anti Zaituna ta yi tare da girgiza kai tana faɗin, "Wato dai Safina da Yasir al'amarinsu sai Allah. Haka shi ma idan za mu fita ta ce ba za ta je ba, haka zai saka ta a gaba har sai ta shirya an yi fitar nan tare da ita. Yanzu haka cewa yayi shi baya jin zuwa shopping ne, shine ta tafi zuwa lallaɓa shi. Lallai ma yaron nan sai mugun halin shariyar tsiya, amma ita ta san yadda take lallaɓa shi, ko da yake halin mijinta ne sak da shi ai." Anti Zaituna na shirin sake wata maganar ta hango sakkowar su. Ƙuri Anti Zaituna ta ƙure Safna da kallo, dan wallahi har ga Allah ita kanta gani take kamar ba yarinyar ta zo da ita wannan ƙasar ba. "Wow, masha Allah," Anti Zaituna ta faɗa idanta akan Safna har a lokacin, wacce ke tafiya a hankali cikin nutsuwa, wanda ko kai wane ne sai ka shagala gurin kallon tsarin takun nata. Sanye take da wani tsadaddan leshi blue color, yana da ɗan ratsin fari, sai farin mayafinta wanda ta yi rolling ɗinsa a kanta, hannunta riƙe da ‘yar wata handbag mai kyau da tsari, sai ɗaya hannunta mai ɗauke da wata haɗaɗɗiyar waya sabuwar yayi, sai wasu fararen takalma masu ɗan tsini ta ƙasansu, fuskar ta manne da wani ɗan farin glass wanda bai hana ka hango kyawawan fararen idanuwanta ba. Yasir ne biye da bayanta, shi ma a hannunsa wata tsadaddiyar waya ce. Cikin takunta na ɗaukar hankali ta ƙaraso tsakiyar falon tare da faɗin, "Sorry aunty, please," har da ɗan kama kunnuwanta dan bata manta yadda Dr. Safwan yake bata haƙuri ba. Murmushi Anti Zaituna ta yi tare da faɗin, "Matar brother, ai wannan wankan inda ƙanina yana kusa sai kin susuta min shi." Yar dariya ta yi tare da ɓoye fuskarta a bayan Basma, wai ala dole ta ji kunya. Dariya Basma ta yi tare da faɗin, "Wallahi Anti Zaituna, ashe Anti Safna kyakkyawa ce. Ni zo ma mu ƙara wasu hotuna duk da mun yi a makaranta," Basma ta faɗa tana matsowa kusa da Safna. Nan Suka fara zuba wasu hotuna har da Anti Zaituna. Suna fitowa parking space, wasu dan ƙaradan karan motoci suka nufa. Anti Zaituna ce ta zaɓi wacce za su hau tare da faɗin, "Oya, a cikin kuwa ya zai mana driving? Mu fara gwadawa mu gani tunda dai yau aka yaye ku." Anti Zaituna ta faɗa tana ɗan miƙa mukullin motar ta gurin da suke tsaye. Safna ta ce, "Anti, ni zan yi driving ɗin." Miƙa mata key ɗin ta yi tare da ‘yar dariya cikin zolai. Safna ta ce, "Yau dai za mu shiga motar ‘yar koyo, don haka kowa ya yi kalmar shahada." Dariya suka saki gaba ɗaya kafin nan kowa ya shiga. Da bismillah Safna ta saka key ɗin motar, sannan ta bata wuta, a hankali ta yi baya kafin nan ta yi kwana suka nufi gate. Da sauri mai gadi ya wangale gate ɗin tare da yi musu Allah ya tsare hanya. Wani katafaren boutique suka shiga. Tunda suka shiga ciki, kowa ya nufi ɓangaren abin da yake so. Wani haɗaɗɗen gaye ne ya fara bin Safna da kallo, ganin yadda yarinyar kallo ɗaya ta tafi da imaninsa. Layin da ta bi shi ma nan ya bi, san bata kula da ita yake bi ba, sai da ta fara kula da cewa babu abin da gayen yake ɗauka sai dai ya taɓa ya mayar. Ashe shi har ya gama nasa siyayyar. Kawai daga hankota ta faka mota sun fito ita da 'yan uwanta, shine fa ya fasa tafiya ya biyo bayan su. "Who are you?" ta faɗa tana watsa masa harara ta farin glass ɗinta wanda sosai ya ƙara mata kyawu. Hakan ya sa gayan murmusawa don sosai harar da ta yi masa sai ya ga ta ƙara mata kyau. "My name is Alamin Ibrahim," ya faɗa yana ɗan langabar da wuyansa gefe da alamun murmushi a fuskarsa tare rungume hannuwansa a ƙirji. Tsaki ta ja tare da barin gurin, shi kuma ajiyar zuciya ya sauke tare da bin bayanta. Bangaren da Anti Zaituna take ta nufa da ɗan saurinta ta ƙarasa kusa da ita tana faɗin, "Anti, kin ga wani yana bina," ta faɗa kamar za ta sanya kuka tare da bin gurin da ta fito da kallo. Bin gurin da take kallo Anti Zaituna ta yi, ganin wanda ke bin bayanta ya nufo su ne yasa ta mai da hankali a kansa sosai. Gaida Anti Zaituna yayi, bayan ta amsa take tambayarsa lafiya da yake bin bayan yarinyar. Nan ya fara yan kame kame wanda a take Anti Zaituna ta ɗago da nufinsa. Don haka ta yi masa bayanin cewa matar aure ce. Jin bayanin Anti Zaituna nan ya bata haƙuri tare da nufar ƙofar fita. Sai dai har ya fita yana waigen Safna. Anti Zaituna kuwa sai yanzu ne ta ga rashin dacewar fitowarsa a haka. Duk da ta ga aya cikin mota suke, to amma kuma ai irin haka ake gudu, ta rai hakan a ranta. Don haka tuni ta nufi ɓangaren da ake sai da hijabai, ta ɗaukar musu guda biyu ta miƙa musu ta ce maza maza su sanya a jikinsu. Sai da suka kammala dukkan wata sayayyar su sannan Basma ta yi driving ɗinsu suka koma gida. Likis kowa ya gaji, don ma ko da suka koma masu aiki sun kammala gyare-gyaren gidan tare da girki kala-kala. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi sa'an nan Basma ta ja Safna da Ibtihal ta ce su je su duba shopping ɗinsu. Ɗakinsu suka nufa wanda a yanzu har Ibtihal nan take kwana, ta ƙi ɗakin kwananta kwata-kwata. Haka suka baza kayan nasu suna dubawa. Basma dai da ta ga sayayyar Safna sai ta raina tata. Dan Safna sosai ta samu horo a wannan makarantar, musamman da ya kasance matar tana bala'in ƙaunarta. Sosai take ware lokaci tana ƙara wayar mata da kai, wanda wani abun ma sosai Safna take jin kunyarsa idan tana koya mata. Sai dai ganin seriously matar take koya mata abu, babu abin da ya mata zafi, yasa dole Safna ta mayar da hankali ita ma tana koya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.